Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata 16 cikin watan 11, watan Nuwamba, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce, a shirye domin hidima, a shirye domin hidima. Inda aka ba mu karatun Littafi Mai Tsarki a yau kuma yana daga Fitowa Sura 25 aya 1 zuwa 9. Fitowa Sura 25 daga aya 1 zuwa 9. Ubangiji ya ce wa Musa, faɗa wa Isra'ilawa su karɓo mini kaya daga dukkan wanda ya yi niyyar bayarwa. Ga irin sadakokin da za su karɓa: zinariya da azurfa da tagulla, da ulu mai launin shuɗi, da mai launin shunaya, da mai launin ja, da lilin mai laushi, da gashin akuya, da jamamun fatun raguna da fatun awaki, da itacen kirya, da mai domin fitila, da kayan yaji domin man keɓewa, da turaren ƙonawa, da onis, da duwatsu da za a mammanne a falmaran da kyallin maƙalawa a ƙirji. Za su yi tsattsarkan wuri domina, don in zauna tare da su. Wato, za su yi tsarkakan wuri domina, domin in zauna tare da su. Za su ku yi mazauni da kayakinsa duka, bisa ga irin fasalin da zan nuna maka. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu yana daga Fitowa Sura 35 aya 5. Ayar tunawa na daga Fitowa Sura 35 aya 5. Ku karɓi sadaka daga cikinku saboda Ubangiji. Duk wanda ya yi niyya, bari ya kawo wa Ubangiji sadaka ta zinariya da azurfa da tagulla. Fitowa Sura 35 aya 5. Ku karɓi sadaka daga cikinku saboda Ubangiji. Duk wanda ya yi niyya, bari ya kawo wa Ubangiji sadaka ta zinariya da azurfa da tagulla. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon fahimta, amin. Kan jawabinmu ya ce, a shirye domin hidima, a shirye domin hidima. Allah ya sanya manyan siffofi guda biyu ga mutum, wato halittar shi cikin kamaninsa da kuma sanya shi Ubangijin halittu. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine Allah da ya halicci mutum ya ba sa mora na siffarsa, wato ya zama mutum ya kasance cikin kamanin Ubangiji. Bayan haka kuma sai ya sake ba mutum iko domin ya ga cewa shi ne mai gudanarwa bisa ga duk wani halittu da suka kasance na Ubangiji ne, wato mutum ke jagorarsu. Ta haka ne Allah ya shirya da mutum don ya zama ƙaramin abokin tarayyar aiki a gare shi. Ya ba shi ikon yin sunaye halittu, kuma yadda aka gani a cikin Farawa Sura 2 aya 19, Farawa Sura 2 aya 19, yana cewa, daga kasa kuwa Ubangiji Allah ya sifanta kowane namomin jeji da kowane tsuntsaye na sama, kuma ya kawo su wurin Adamu ya ga abin da zai ce da su. Kuma dukan abin da Adamu ya kira kowane mai rai sunansa kenan. Kaunataccen Ubangiji, bayani shine Ubangiji Allah ya ba ma mutum zarafi ya zamanto ba mai jagoran halittarsa kawai ba, a'a, amma har da zarafin ya naɗa ma kowane abu mai rai suna. Bisa ga wannan ya kawo duk abin da ke da rai gaban Adamu, kuma Adamu ne ya naɗa musu suna. Mun ga cewa waɗannan su ne abubuwa da Ubangiji ya halicci mutum kuma ya ba sa zarafin morarsu. Kaunataccen Ubangiji, inda muka gama karanta wannan, Yanzu a Farawa Sura 2 aya 19, Farawa Sura 2 aya 19 ya nuna sarai cewa Allah tun farkon zamani ya ɗora wa mutum alhakin kula da dukkan halittunsa. Wato an ba wa mutum dama shine zai kula da duk wani halitta na Ubangiji. Ina addu'a cewa daga yanzu za ku rayu bisa ga tsammanin Allah daga gare ku cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin karatun Littafi Mai Tsarki na yau, inda muka samu karatu daga Fitowa Sura 25 aya 1 zuwa 9, Fitowa Sura 25 aya 1 zuwa 9, Ubangiji ya umarci Musa ya karɓi baiko daga wurin ‘ya'yan Isra'ila don gina alfarwa, wato babban haikali ta Ubangiji. Allah yana neman biyan buƙata daga gare mu har yanzu, ‘ya'yansa, ta wurin bangaskiya don ayyukansa. Ya rage mana mu amsa gwargwadon iko da Allah ya ba mu, wato Allah yana kira gare mu domin mu zo mu biya masa buƙata, mu zama masu hidimansa. Haka kuma zarafi yana tare da kaunacece domin a ga cewa an amsa gwargwadon iko da Allah ya bayar, an yi amfani da shi. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan. Amin. Kaunataccen Ubangiji, wata gaskiyar da za mu koya daga labarin Banu Isra'ila ita ce, duk abin da Allah ya bukace su ya riga ya tanada ta wurin Allah da kansa. Wato ba wani abin da Allah zai tambayi mutum wanda bai riga ya shirya shi domin ya baiwa mutum ba. Sa'ad da ‘ya'yan Isra'ila suke barin ƙasar Masar, sun samu dukiya mai yawa daga Masarawa. Har Littafin Mai Tsarki ya ce, Isra'ilawa sun wawwashe su, wato sun wawwashe Masarawa. Idan muka duba Fitowa Sura 12, 35 da 36, Fitowa Sura 12, 35 da 36 na cewa, Isra'ilawa kuwa suka yi bisa ga maganar Musa, wato suka bi dokar da Musa ya bayar, suka ranta wa Masarawa kayan ado na azurfa da zinariya da riguna daga hannun Masarawa, suka wawwashe Masarawa. Wato abin nufi a nan shine ‘ya'yan Isra'ila sun karɓi rance, sun ari kayan Masarawa. Ina aka taɓa aron kaya bayan ana barin gari? Amma wannan shine zarafi da Ubangiji Allah ya ba wa ‘ya'yan Isra'ila. Kaunataccen Ubangiji, kowace albarka da muke da ita domin ayyukan Ubangiji ne, wato duk wani wadata da Allah Ubangiji ya ba mu, ya ba mu ne domin mu mara wa aikinsa baya. Kuma suka haɗa da iyawarmu da hankalinmu zahiri da ta ruhaniya, wato a cikin ababen da Ubangiji ya ba mu ba wai wadata kawai ba, har da hankali da hikima da ya ba mu. Duk wayannan ya ba mu ne domin mu yi amfani da shi ga ayyukansa. Ubangiji ya ba Sarauniya Esther kyau da kuma hikima, har ta zama zaɓaɓɓiya na sarki, kuma ta zama bakin mutanenta, wato ta zamanto ita ce sanƙerar mutanenta, ita ce mai faɗa a madadin mutanenta Yahudawa, don kuɓuta daga ƙiyayyar wannan magabtansu na Yahudawa wanda ake kira Haman. Kaunataccen Ubangiji, a nemi wuraren da ayyukan Ubangiji ke buƙatar kulawa, ci gaba da biyan bukatun. Allah ya albarkace ku yayin da kuke yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, bayanin shine, kaunatacce na Ubangiji, a nemi gurin da akwai buƙata, ana neman buƙata na kulawa, kuma bukatan nan idan muka hango ta cikin gaggawa mu ga cewa mun biya bukatan nan na Allah Ubangiji. Haka kuma aka yi mana addu'a cewa bayan mun yi wannan, bari albarkar Ubangiji ya bayyana a gare mu. Kaunataccen Ubangiji, inda aka mai da hankalinmu a yau, an ba mu matsalar addu'a, matsalar addu'a. Addu'a na nan kamar haka: Uba, ina roƙonka ka taimake ni in yi amfani da duk abin da ka bani in bauta maka da himma a yanzu da kuma koyaushe, a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a: Uba, ina roƙonka ka taimake ni in yi amfani da duk abin da ka bani in bauta maka da himma a yanzu da kuma koyaushe, a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ishaya Sura 62, 63, 64 har zuwa 66. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara guda, muna cin gaba daga Ishaya Sura 62 har zuwa Ishaya Sura 66. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Godiya ga Allah Uba, bari wannan rana ta zama rana mai wadata, mai albarka, mai alheri. Bari kuma mu zama a kulla yaumi muna shirye domin hidimar Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin wannan, amin. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasarar. Wassalam.
Oh, we cry, Abba Father, hallowed be your name. My mountain mover, hallowed be your name.
Jesus.
We cry, Abba Father, hallowed be your name, your name, hallowed be your name, yeah.